Saboda haka ina so ku sani cewa waɗanda suke cewa sun kawo gwamna yau, Allah ya nuna musu ba su bane. Allah ne yake ba da mulki a wanda ya so, lokacin da ya so. Wallahi wallahi, in aiki yana cin zaɓe, bai kamata mu samu matsala ba. In kayan zaɓe yana cin zaɓe, bai kamata mu samu matsala ba. Mai girma gwamna, zaɓe ya yi kuma nasara ta samu, an karɓi certificate, amma tsuguna ba ta ƙare ba. Wai an sai da buri an sai kare. Muna da ƙalubale na yadda za mu yi managing ɗin nasara. Masu neman kaza da kaza da kaza da kaza suna nan. Saboda haka kowa ya sa nasa inuwa. Wannan mun yi abin da duk abin da aka yi akan mawakai wanda Allah ba su matsayi na zaɓe. To jam'iyyar PDP yanzu tana da 'yan majalisu guda 22. Cece ku ce da muka samu a da, insha Allah ba za a samu ba. Muna roƙon ku da Allah ku haɗa kai da mai girma gwamna a ciyar da jihar Bauchi gaba, a ciyar da jihar Bauchi gaba. Mun yi yaƙi da wanda ba sa son gaban ƙasar mu. Tsohon wane da tsohon wane da tsohon wane sun ce su suke da hidimi, su suke da hakkin su kawo. To ni na kan faɗa, in mutum sarki ne ko ɗan sarki, ya san an yi aiki a Bauchi. In mutum malami ne ko ɗan malami, ya san an aiki a Bauchi. In mutum boko ne ko ɗan boko, ya san an aiki a Bauchi. In mutum makaɗi ne ko ɗan makaɗi, shi ma san aiki a Bauchi. Kuma kar ka ce wai kana da wani uban gida ya ce ma shi ya kawo gwamna da zai kawo shi yanzu, ka je ka yi antifati, ka yi waye. To in ka yi, kayi wa kanka.